أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin biyar kowace irin buƙata. Sirrin da zaka yi in dai akwai kowace irin buƙata ne a gabanka, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin tsakanin kwana 3, buƙatar ka zai biya da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani, kafin mu je kai da yadda bayanin wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan addu'a ne bayan sallah isha, bayan sallah isha, kuma za ka yi shi kwana 3. A farko dai za ka yi nafila raka biyu, bayan kowace raka bayan Fatiha za ka iya karanta abin da ya sawaka daga Alkur'ani mai girma. Bayan in ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallahu kafa 100. Idan ka gama, amma kafin ka fara ana so ka shafa turare mai kamshi. Kowane irin turare in dai mai kamshi ne wanda ake yin addu'a da shi, ko turaren kamfani, ko Alkalin Goma, ko Bintu Sudan, za ka iya shafa kowace daga cikinsu, ko Alhaji Abdullahi shi ma yana da kyau. Na'am, idan ka shafa wannan turaren, sai ka yi miftahul amal. Idan ka yi miftahul amal, sannan sai ka fara yin wannan aya: wallahu ghalibu ala amrihi, wallahu ghalibu ala amrihi. A wajen ake tsayawa, wallahu ghalibu ala amrihi. A farko ana karanta 77,777. Za ka fara karanta bakwai na kai ne. Idan ka fara karanta bakwai, sai ka shiga da bukatarka. Idan ka gama, sannan sai ka yi 70. Idan ka yi 70, sai ka ƙara shiga da bukatarka. Idan ka gama 70, sannan sai ka yi 700. Idan ka yi 700, sai ka ƙara shigar da bukatarka, sannan sai ka fara yin 1000. Idan ka yi 1000, idan ka yi 1000, kana shigar da bukatarka. Kowace dubu sai ka shigar da bukatarka. Za ka yi wannan addu'a ne kwana 3. In Allah ya so ya yarda, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan ka yi wannan addu'ar tsakanin wannan kwana 3, bi iznillahi ta'ala, bukatar ka, abin da ka nufa da wannan addu'ar, Allah zai biya maka shi a cikin sauƙi. Amma idan ka gama shi kwana 3 nan, idan kana gamawa, saboda da daddare aka ce za a ringa yin sa, kana gamawa washe gari sai ka samu zakara, afuwa, sai ka samu kaza. Idan ka samu wannan kazar, sai ka yanka ta. Idan ka yanka ta, gasawa ake yi, ba a dafa shi, sai ka gasa. Idan ka gasa, sai ka rabawa yara, ƙananan yara za ka rabawa. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, buƙata abin da ka nema da wannan addu'ar, Allah zai biya maka buƙatar na a cikin lokaci kankani, bi isnillahi ta'ala. Wannan addu'a yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan comment section namu. Kar a tura sako a WhatsApp. Idan sako zaka tura, ka tura kan comment section. Kuma zaka iya kira mu ta WhatsApp, number WhatsApp, insha Allah za mu amsa maka. Amma kafin mu tafi, ina waɗanda suke buƙatan bincike akan taurarin su, za a iya yi mana magana akan number wayan mu idan kana da buƙata domin sanin wace irin sana'a ya kamata ka yi, wani irin hanya ya kamata ka bi har ka samu nasara a rayuwa.
Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin Allah ya ce, "Wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan." Amma daga cikin wannan kaɗan, insha Allah da shine za a warware matsalar rayuwa bi iznillahi ta'ala. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, domin mutane da dama suna yin sana'an da ba nasu bane, sana'an da ba shine ya kamace taurarin su ba. Na'am, insha Allah idan ka san abin da ya kamata ka yi kuma kana yin sa, za ga ka samu ɗaukaka a tsakanin kankanin lokaci, insha Allah. Amma kafin ka ce za ka kira mu, sai ka san wato date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekaran. Date of birth kenan, ranar da aka haife ka da watan da aka haife ka da shekaran da aka haife ka, ko da miladiya ko da hijiriya. Insha Allah idan ka ba mu wannan, sai idan kana da wannan, in ka sani, sai ka kira mu, sai mu yi magana ko ta waya ko ka yi mana magana ta comment section. Insha Allah za mu amsa maka. Amma in dai baka san wannan rana haifuwar ba, ba sai ka kira mu ba. Allah ubangi ya samu dace. In dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.